أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Allah shi datar da mu. Mun faɗa, idan wanda mutum yake son ƙarin bayani akan abin da muka faɗa ko wani abu wanda ya taso na gaggawa, zai iya tuntuɓar mu, zai kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu. Ga kuma wanda yake buƙatar zai sai magani wanda muka haɗa, akwai lamba da muke sawa, za ka yi mana text message, cikin yarda Allah da ikonsa mu za mu kira ka. A yau fa'ida ce da bincike da muka yi akan wani ɗan itaciya mai albarka, wanda kuma wani ɗan itaciya yana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam, wanda kamar yadda muka gaya muku, babu wani tsiro, babu wani ɗan ice, babu wani ganye, babu wata saiwa da take faɗin duniyar nan illa tana amfani ga jikin ɗan adam, sai dai kawai ƙarancin iliminmu da kuma ƙarancin saninmu da kuma rashin binciken da zai tabbatar da ka gano ɗanɗanon bishiya da kuma aikin da yake a jikin ɗan adam, sannan kuma da test test na jikin bodin ɗan adam, wanda wannan ɓangaren zai iya ɗaukar abu kaza, anta tana buƙatar abu kaza, ƙoda tana buƙatar abu kaza, timbi yana buƙatar abu kaza, hanji yana buƙatar abu kaza, hatta jinin da ke jikinka akwai ɗan icen da ya dace da shi wanda za a riƙa sha, wanda zai riƙa wanke jini yana tabbatar da lafiya a cikin jiki. Wannan shine. So idan kai ilimi na magunguna, to ya zama wajibi kuma kai ilimi na ɗan adam, na ɗabi'arsa da abubuwan da ke jikinsa da abubuwan da zai iya ɗauka na shekarunsa da kuma matsakaicin shekarunsa da kuma yarintarsa, mace ce ko namiji, ya zama wajibi kai ilimin wannan. Ba a ilimin magani kai tsaye kamar abin da ke faruwa a ƙasar Hausa, a zuwa ɗauki magani a ba mutum ya sha ya ɓarke da zawo, ko kuma a ɗauke shi a kai shi asibiti. Sun sha faruwa da dama. Ana zuwa a ɗebo itatuwan ne, an san yana amfani kaza, amma ba a san adadin kwantiti da za a ba mutum wanda zai amfani da shi ba, sai a zo an wayi gari an samu matsala. To idan ka ilimin magani, ka je ka yi ilimin ɗan adam, ka je ka zauna a makaranta a karantar da kai kai ilimin wannan magana da ake cewa likitanci. Likitanci abu ne mai tsohon tarihi. So za ka je ka zauna a karantar da kai ɗabi'a ta ɗan adam, me jinin shi group, me group ɗin shi, O ne ko A ne ko B ko me negative ko ba, duk ka san wannan domin ka san abin da za ka ba da magani ya amfani. Allah shi datar da mu. A gurguje mun zo muku da ɗan ice mai albarka, wani ɗan ice da aka fi sani da gauta ɗata. Gauta yana da amfani matuƙa a cikin ɗan adam, musamman a wannan yanki namu muna amfani da shi, amma musamman abin da ya shafi a kudanci, a ƙabilar Igbo da Yarbawa suna amfani da shi matuƙar gaske. To mu ma nan muna amfani da shi, kuma an gano sirrin shi da bincike da abubuwan da yake. Ɗan gauta ne da ka sani. Idan mutum yana amfani da gauta, a ɗan gauta wato ya zama abin alfahari ga wannan binciken da aka yi na musamman. Gauta yana da sinadarai masu ɗumbin yawa a cikinsa, wanda sai iya abin da ilimi ya ɗan gutsuro wanda za mu iya faɗa a jama'a. Yana da sinadarai masu ɗimbin yawa, yana da cikakkiyar gamsuwa a jiki. Wato idan ana cin gauta, jiki yana gamsuwa kuma yana ƙwari, ana jin daɗi. Da kuma sannan ɗan gauta yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jiki, kamar yadda icen gaba ɗaya tushen shi shi ma yake da matuƙar muhimmanci da ga ɗan adam. Gauta ana iya cin shi haka nan kamar yadda aka saba, a siye shi a wanke a ci, kuma ana iya yin miya da shi ko kuma a sa shi a miya. Ga ƙabilun da suka fito daga kudanci, su za ga suna sarrafa shi si miya ta gauta zalla wadda za a riƙa cinta da doya. Miya ta gauta kuma a ci ta da doya, akwai sinadaran da yake fita a cikinsa da kuma taimaka ma jiki da yake da kuma saisaita ita wannan doya da zaka ci. Sannan ana iya cin shi da ayaba a wa'ancan gurare da muka gaya muku, plantain kenan, sukan gyara shi kuma su ci shi da ayaba domin yana wanke jini, Yana wanke ƙwaƙwalwa, yana wanke ƙoda, ta yadda mutum zai samu wasai garau. A gauta, wato gauta yana da abubuwa guda biyu a cikinsa. Wani lokaci zai zamanto idan mutum yana exercise, yana motsa jiki kuma yana cin gauta, to wannan mutum kafin ya kamu da wasu ƙwayoyi ƙananan cututtuka da ake magana, wato zai zamanto da wuya. Gashi mutum ne mai exercise, mai motsa jiki, kuma yana cin gauta, yakan seta masa gaɓoɓinsa da kuma jininsa, zai riƙa fitar masa da duk wani abu mai datti ta hanyar fitsari. So gauta yana da wannan matuƙar mahimmanci. Yawancin gauta yakan taimakawa ga masu ido, masu ciwon ido ko masu yanan ido. Idan mutum yana cin ɗanyen gauta, zai riƙa wanke masa wannan gurbi na idonsa da yake kawo masa wannan hazo-hazo cikin yarda Allah. Idan muka ce yana yi, ba wai ka ci so ɗaya so biyu ka ce baka ji, a'a, kana cin shi, kana cin shi, wannan ruwan yana shiga kwakwalwarka, za ka ga abin da zai kasance cikin yarda Allah. Sannan shi gauta yana saisaita, yana taimakawa ma ƙwaƙwalwa kanka, kwakwalwarka. Gauta yana saita ta, yana rage mata mai ake kiran shi temperature ko menene. Cin gauta ɗanyensa yana rage ma ƙwaƙwalwa yawan abin ga, kamar a ce computer memory ɗin virus ya shiga, kamar kwakwalwar virus ɗin kwakwalwarka, cin gauta yakan daidaita su. Cin gauta yana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa da ƙananan cututtuka. Duk wasu ƙananan ƙananan cututtuka da ake fama da su, malaria, typhoid, cizon sauran nan, wane ne, zazzaɓi da kaza, yawan cin gauta cikin yardar Allah kan taimaka wajen kare mutum daga wannan abubuwa. Cin gauta yakan taimaka ma dattijai tsofaffi da samun ƙwarin jiki, ƙwarin jiki da ƙwarin ido, cin ɗanyen gauta. So wannan kaɗan kenan da muka tsakuro muku. Za mu ci gaba da kawo muku fa'idodin a hankali da kuma yadda za a yi amfani da shi. Muna godiya, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.